Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda ake yin converting ɗin video file zuwa audio ko kuma wani format ɗin daban a cikin VLC player. Kamar dai yadda aka riga aka sani, VLC player player ce da muka daɗe muna amfani da ita wajen yin playing na bidiyo ko na audio, wadda ita ce kusan player ɗin da tafi zama tafi shahara a halin yanzu. To saboda haka a cikin wannan VLC player ɗin akwai abubuwa da dama wadda mutum zai yi. Ɗaya daga cikinsu shine mutum zai iya converting ɗin video file ɗinsa zuwa audio ko wani abu dai makamancin haka, ko kuma daga wani format na bidiyo ɗin zuwa wani format ɗin daban kamar yadda za ku gani. Da farko mutum zai buɗe ainihin VLC media player ɗinsa kamar hakan nan yadda ake gani yanzu. Ga shi nan muna ƙoƙari mu buɗe ainihin VLC media file. Idan ta buɗe maka, mutum sai ya zo ya clicking ko kuma ya danna wannan madannin na abin da ya shafi media. Daga nan sai mutum ya zo ya zaɓi abun, ga shi nan an rubuta convert/save, ko kuma mutum ya danna control R daga jikin keyboard. So bayan mutum ya danna, zai fito maka da wannan gidan. Idan ya fito maka da wannan gidan, to abin da ake buƙata a nan, mutum sai ya saka file ɗin da yake so ya converting ɗinsa daga bidiyo zuwa audio, ko kuma daga wani format na bidiyo zuwa wani format na bidiyo ɗin. Misali, daga MP4 zuwa AVI ko dai wani abu makamancin haka. Sai mutum ya sa add. Idan ya danna add, zai ga cewar an nuno masa inda zai zaɓi bidiyon da yake so yayi converting. Daga nan, alal misali, na ajiye wani bidiyo a nan, bari in ɗauka na yi converting ɗinsa mu ga yadda ainihin ake yin converting ɗin. So idan muka zaɓi shi bidiyo ɗin, kamar ga nan HD video background ɗin nan, wannan shine bidiyon da nake so yanzu na yi converting. Da MP4 ne, yanzu ina so na yi converting ɗinsa ya koma wato MP3. So zan zo ƙasan nan inda aka sa convert/save ɗin nan, sai na yi clicking ko kuma in danna wannan ƴar arrow ɗin da ke kallon ƙasa. Idan na danna ta, sai in zaɓi convert. Na danna convert, to ga shi nan ya nuno min wurin da nake so. To saboda haka wannan convert ɗin, sai na zo nan gun kuma inda aka sa audio MP3 ɗin nan, sai in zaɓi format ɗin da nake so. Kamar yadda ake gani, ga shi nan format ne kala-kala na bidiyo. Wannan duka bidiyo ne, duk wanda kake so ka yi converting ɗinsa za ka iya converting ɗinsa. Sannan kuma akwai format na audio ɗin, su ma duk wanda mutum yake buƙata sai ya converting ɗinsu. Wannan ga su nan audio, akwai MP3, akwai FLAC, akwai CD da dai sauransu. So bidiyo kuma ga su nan daban daban daban, kala sun fi 15. Saboda haka duk wanda mutum yake so, to sai ya zaɓa. Ni yanzu ina so na yi converting ɗinsa ne zuwa MP3. So abu na gaba, sai mu zaɓi, sai mutum ya yi browsing ɗin location ɗin ko kuma gurin da yake son file ɗinsa ya kasance. La'alla akan desktop ne, ko kuma a cikin download ne, ko kuma a cikin document ne, ko wani abu dai makamancin haka, sai mutum ya zaɓa. So ni ina son file ɗina ya zama ainihin akan desktop, kuma zan ba shi suna convert one, misali convert one. So zan sa save. Idan na danna save, sai in sa start. Lokacin da na danna start, to a lokacin za ta min converting ɗinsa zuwa MP3 da wancan sunan da na ba shi. Saboda haka ga shi nan yanzu tana zuwa tana dawowa. Idan ta gama, shine wato ainihin yake nuna kan cewa ta yi converting ɗinsa. So wannan shine ainihin hanyar da ake bi ake ainihin converting ɗin video file zuwa ainihin audio file. Kamar yadda ake gani, da ainihin video file ɗina, da file ɗina ga shi nan yadda ake ganin sa bidiyo ne, amma kuma yanzu na yi converting ɗinsa ya koma audio. Ga shi nan yanzu na yi playing ɗinsa, da bidiyo ne kamar yadda yake a hakan nan. So amma yanzu ya koma audio, saboda haka ba zan ga wannan ainihin bidiyo ɗin ba. So wannan shine ainihin file ɗina wanda na yi converting ɗinsa ya koma MP3 kenan. Saboda haka bari mu ga kuma yadda ya yake a MP3 ɗin. Idan na koma kan desktop, na yi save ɗinsa da suna convert one, ga shi nan. Na yi clicking ɗinsa, za ka ga yadda zai ya koma MP3, babu komai, babu hoto kenan a jiki. So a gurguje, a taƙaice, wannan shine yadda ake ainihin converting ɗin File na bidiyo zuwa audio ko kuma wani format ɗin daban ta hanyar amfani da VLC Media Player. Ina fatan za a yi mana subscribe. ABH Infotech.